Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa sakamakon batutuwa na bashishshika na Amurka da aka tattauna a watan da ya gabata da kuma rage amintuwa da mutane da suka yi da bankuna, wato sakamakon haka wato staking na Ethereum ya kai wato wani record high nashi, inda ba a taɓa staking adadi mai yawa kamar yadda aka yi a watan da ya gabata nan ba. Inda kusan staking na Ethereum ya kai 2.96 million Ethereum wanda aka yi staking a wannan watan May ɗin da ya gabata. Wadda lalle an yi staking na wato wannan coins na Ethereum sosai sosai. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa Uniswap creator ya fito ya bayyana, wato ya fayyace dangane da scamming na jama'a da aka yi, inda ya bayyana cewa an yi wato wani fake website ne, inda aka saki wani bidiyo, wato aka cuccuci jama'a, wadda yanzu kusan shi kanshi Uniswap ɗin, wato website nashin, aka je aka yi fake nashi mara kyau ɗin, wato kuma sai aka yi wani bidiyo aka saka, wadda sakamakon haka kusan dai abun ya ɗan tada ƙura, wadda shi kanshi wannan creator ɗin ya yi mamaki dangane da wannan lamarin. Wadda kusan fa scammers wato kusan ƙoƙarin su kullum su san hanyar da za su yi su cuci jama'a, wadda kusan sukan yi fake account na Twitter na mutum ma su zo su yi ta zayyana abubuwa, wani lokacin kuma su yi fake account, wani lokacin ma su yi hacking baki ɗaya, wadda kusan dai wannan scammers kusan lamarin su sai a hankali, wadda cuta ta yi yawa a cikin harkan. Wato shi yasa ya kamata a ƙara yin regulation na harkan cryptocurrency wannan, wadda kusan shi wannan developer ya yi mamaki sosai sosai, wadda sai jama'a su kiyaye, a dinga bincike kafin a shiga wato al'amura na yau da kullum da ake yi na al'amuran cryptocurrency. Sai kuma nan da Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato Central Bank na ƙasar Kenya wato dai sun ɗan yi maganganu dangane da harkar Central Bank of Digital Currency, inda suka bayyana cewa bai da wani fifikon muhimmanci ma, wato ba wani muhimmanci ba ne da yake da shi wani wadda ya kusan su mai da hankali sosai a kai, wadda amma dai har yanzu kusan suna tattaunawa a kan shi harkar Central Bank of Digital Currency ɗin nan, kusan ba su tsaida matsaya ba, wadda suke ta jin batutuwa dai da ra'ayyuka daga kamfanonin ƙasan da kuma wato mutanen ƙasar da ma ƙasashen waje waɗanda ba na cikin ƙasar tasu ba, wadda kusan suna so su yi creating na wani wato Central Bank of Digital Currency, wadda wannan babban nasara ne. Ya kamata kusan su bayyana dai sakamako za su bayyana nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins mai suna Hook kusan ya motsa ya kai 1.42 dala, sakamakon wato kuma irin target da ake na wato bull na bulls a kan wannan coins ɗin, wadda ake ganin wannan coins ɗin zai motsa yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin shi kuma na BNB, wato Binance Coins, ya ƙaru shi ma zuwa 307 dala sakamakon ɗan motsi da coins ɗin ya yi, wadda kusan a jiya kusan wato traders suna ganin ma sakamakon ɗan zuban da ya yi zuwa 3 wato 306 dala, kusan babu certainty a cikin coins ɗin, kuma gashi ya ɗan motsa ya ƙara dala 1, duk da dai wannan kusan ba wani ƙari ba ne wadda ma za a mai da hankali a kai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato ƙasashen nan na G7 sun shirya wani zama inda za su zauna a sati mai zuwa dangane da abin da ya shafi regulation na sabon technology nan na artificial intelligence, wadda kusan wannan zaman zai zama kusan ya shiga tarihi sosai sosai, wadda kusan wannan technology na artificial intelligence ya ja hankalin ƙasashe na duniya sosai sosai, wadda dole ne kusan wasu ƙasashen ma sukan haramta shi sakamakon wasu na ganin ana musu leƙen asiri da wannan technology ma.
Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato kamfanin na Microsoft da kuma kamfanin na Visa wanda yake yin debit card, wato ATM card, sun yi signing don wato su wato don aiki na Central Bank of Digital Currency na ƙasar Brazil. Wadda kusan wannan ƙasar ta zayyana kusan manyan kamfanunnuka wadda za su taimaka wajen gina wannan Central Bank of Digital Currency nasu, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Kuma hakan yake nuna irin yadda suka ɗauki abun da muhimmanci yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan co-founder na wannan On4 coin ɗin, wato kusan mutuwan shi dai har yanzu ana bincike, inda wato su polisawa, wato 'yan sandan, suka bayyana cewa har yanzu dai ba a samu wato wasu alamu, har yanzu dai ba a samu nasara a binciken da ake na wato mutuwan nasa ba, wanda ake tunanin wannan mutuwan wato akwai sa hannun wasu, ba wai mutuwa ne haka ba, kusan akwai yanayi na kamar attacking nashi da aka yi, wato kusan suna ganin an yi kisan ne ma da wuƙa, wadda sakamakon haka dai aka dage ake ta bincike, har yanzu dai ba a samu wato sakamako ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa an yi hacking na wannan wallet ɗin mai suna Atomic Wallet, inda kusan manya-manyan suka bayyana cewa kusan an rasa kusan 2.8 million dala, wadda kusan ake ta ƙoƙarin magance wannan matsalar, wanda su kusan users ɗin ma suke ta wato sukan, wato suke zargin wato su masu wato su wallet ɗin da wato suna bayyana cewa fa su ana sata musu kuɗi tun ba da jimawa ba, tun ba yau ba ma kusan ake sata musu kuɗi, wadda yanzu ne kusan dai hacking ɗin ya bayyana, wadda kusan haka sukan kwanta ne wato su yi ta abubuwansu, kusan wani lokacin kan a ankare ma wato sun saci abin da suka sata. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins mai suna Lido ya tashi ya ba da riba da 17% a cikin sati ɗaya, inda Bitcoins kuma ya yi maintaining na dala 27,000. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins mai suna Pepe Coins fa sai yin ƙasa yake yi, wadda kusan sakamakon haka dai yanayin dai sai a hankali, wadda kusan ga meme coins ƙwaya huɗu suka ce wadda mutum ya kamata ya kalla, wato in banda sakamakon zuba da shi wannan coins na Pepe yake. Wadda coins na farko akwai Dogecoins da suka bayyana, akwai Shiba Inu, akwai kuma wato Floki Inu, akwai kuma wato Elo, wadda kusan wannan su ne meme coins wadda suke ganin ya kamata mutum ya mai da hankali a kansu idan har kasuwa ta motsa a gaba. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato shekara 5 da ya gabata wani Ethereum co-founder mai suna Joe Lubin da kuma Bitcoin Maxi mai suna Jimmy Song wato sun haɗa hannu wajen sanya wato kusan kuɗi wanda ya kai half million dala, wato rabin dala, dangane da future da kuma bunƙasa wato shi cryptocurrency, wadda kusan abun ya ba da wato abin da ake so, wadda an samu nasara, kusan ya kawo canje-canje a kasuwar yadda ya kamata tun daga wannan lokacin, wadda kusan dai abun amma bai taɓuka Ethereum komai ba, wadda kusan har yanzu dai shi Ethereum abun bai amfane shi ba, bai motsa yadda wato dai bai kawo canje-canje sosai a cikin shi Ethereum ɗin ba. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Inu kusan fa ya sha wahala a ɗan kwana 27 da ya gabata, wadda kusan coins ɗin kusan gaba ɗaya ma ya rikice, kusan ya rasa abin yi gaba ɗaya ma, coins ɗin baya taɓuka komai, wadda amma yanzu ana tunanin zai motsa yadda ya kamata a sati mai zuwan nan da za a shiga. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa kusan shi ma dai wannan coins na Ada Cardano, wato yanayin chain da aka kalla data nashi, kusan whales fa suna kwakwasan coins ɗin sosai sosai, wadda kusan a yanzu an yi transaction wadda kusan aka kwakwashi wannan coins na Ada Cardano wadda ya kai kusan 2 billion dala a wato transactions da aka yi, wato a irin yadda whales suka kwakwashi coins ɗin yadda ya kamata.
Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wato Bitcoin whales sun ci gaba da kwakwasan coins ɗin nan duk da yanayin kasuwa, wadda kusan ga yadda Alex ya bayyana cewa kusan wannan largest investors da ake kira, wadda aka fi sani da whales, kusan duk da bayan wato ba wai kawai holding suke yi na abin da suke da shi ba, wato kusan shigowa kasuwan suke ƙara cika jakarsu don dai shirye-shirye na motsawar kasuwar. Wadda kuma kusan haka ne, kusan dawowar whales cikin kasuwan yakan faranta wa ma traders hankali wajen su ga cewa kasuwan za ta yi abin kirki. Wadda irin wannan magana a ce whales kuma kusan a wannan watan da aka ɗan shiga, kusan investors sun ɗan waiwayi kasuwan fiye da ƙarshen watan da ya gabata. Sai kuma nan da Euro Today suka kawo labarin cewa kusan fa Shiba Inu ana ƙoƙari wajen babbake shi, inda aka babbake ƙwaya biliyan 4 a cikin sati ɗaya, wadda kuma kusan a 24 hours da ya gabata aka ƙara burning na ƙwaya miliyan 123. Wadda kusan dai Shiba Inu kullum ba dare ba rana tun da suka ƙirƙiri wannan wato makamashin na ƙona Shiba Inu ƙwaya biyun nan, kusan ake ta ƙoƙari ake ta burning nashi ba dare ba rana yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan fa farashin Ethereum na dala 2,000 akwai yiwuwar fa shine next target, wato next target ɗin nan akwai yiwuwar ya faru idan wato sakamakon idan wasu abubuwa suka ɗan faru a kan coins ɗin, wadda ba komai ba ne illa kusan a ci gaba da kwakwasan coins ɗin, kuma wadda suke riƙe da shi idan har ba su sake shi ba, wato a wannan satin shi ma da za mu shiga ana tunanin wato zai ba da mamaki yadda ya kamata. Wadda ga nan inda Arman yake ƙara cewa shi ɗin ma dai akwai yiwuwar ya ba da wani mamaki a sati mai zuwa. Wadda muna fatan hakan. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya danna mana like, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.